Think and Grow Rich. That's our next book for today. Esteemed audience, the following is an effort from Phenomenal Success Academy, the place where people come to get guided. In this series, we're going to be studying one book after another in order to get ourselves motivated and inspired. And the first book we're going to start with is this book written by Napoleon Hill titled Think and Grow Rich. Before we get started, I would like to give you a summary, and here goes the effort. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Za mu fara karatu akan littattafa masu mahimmanci waɗanda za su ƙara mana ƙwarin gwiwa, su wayar da mu, su tuna mana abin da muka sani ko su sanar da mu abin da ba mu sani ba akan abin da ya shafi money making and management, samun kuɗi, tara kuɗi, adana kuɗi, juya kuɗi, sarrafa kuɗi. So, I wish us good luck. Sannan za mu fara da littafin nan mai suna Napoleon Hill, wanda littafin Napoleon Hill wanda ya rubuta mai suna Think and Grow Rich. Yawwa. Sannan za mu fara da summary, wato takaitaccen bayani a kansa. Bari mu fara. Think and Grow Rich, written by Napoleon Hill. Summary. Takaitaccen bayani akan littafin da Napoleon Hill ya rubuta. Think and Grow Rich by Napoleon Hill is a classic self-help book first published in 1937. Wannan littafin littafi ne, tsohon littafi kuma mai daraja, mai kima, wanda aka fara buga shi tun 1937, kuma Napoleon Hill shi ya rubuta littafin. It provides a step-by-step guide to achieving personal success. Sannan littafi ne da yake bayani akan hanyoyi mataki-mataki yadda mutum zai bi ya cimma gagarumar nasara a rayuwarsa ta kanshi da kansa. And financial wealth through mindsets. Sannan kuma ya ci gagarumar nasara akan abin da ya shafi harkar kuɗi ko dukiya ko arziki ta hanyar canza tunani, mindset, focus, da kuma ta hanyar tsayawa a nutsu, a yi la'akari, a yi taka tsantsan, mutum ya bi hanya ɗoɗar, kuma kar ya bari wani abu ya ɗauke masa hankali, wato ya focusing akan target ɗinsa ko goal ko mission ɗinsa ko vision ɗinsa a rayuwa. And disciplined actions, da kuma ayyuka waɗanda suke na tarbiyya, saboda babu wanda zai ci nasara a rayuwa in ba shi da tarbiyya. Ko act of crime mutum zai yi, balle Allah ya kiyaye. Mutum ko da wani abu zai na laifi kamar sata ko wani abu, to in dai yana so ya ci gagarumar nasara a rayuwa, to sai ya zama mutum ne mai tarbiyya akan wannan target nasa. Idan ba haka ba, mutum ba zai ci wannan nasara ba. To shine disciplined actions. Da haka waɗannan abubuwan su za mu koya, su wannan littafi Think and Grow Rich by Napoleon Hill za su koya mana, ko kuma in mun sani su ƙara tuna mana. Hill based the book on his research into the habits and philosophies of successful individuals. Sannan shi wannan marubucin ba zama kawai ya yi ta tunani ya rubuta ba, ya zauna ya yi nazari, ya yi bincike mai zurfi a kan rayuwa da kuma nasarori iri-iri daban-daban waɗanda mutane wanda suka riga suka shahara a rayuwa, suka ci nasara a rayuwa. Yawwa, ya zauna ya karanci rayuwarsu, ya yi amfani da ita, kuma ya kawo mana a cikin littafin nan. Including Andrew Carnegie, ya haɗa har da irin wannan manya-manyan masu kuɗi irin su Andrew Carnegie, irin su Henry Ford da kuma Thomas Edison. Waɗannan duk manya-manyan masu kuɗin gaske ne na duniya. Below is a summary of its main principles. Sannan yanzu gashi za mu fara tattaunawa akan a taƙaice akan ainihin abubuwan da wannan littafi yake tattaunawa a kai. Core principles of success.
Littafin ya kawo wato ainihin abubuwa masu mahimmanci, ginshiƙai, wanda su mutum ya kamata ya yi la'akari da su, ya ɗauke su, ya riƙe su domin ya ci nasara a rayuwarsa. Number one, na farko, desire, shine buƙata. Akwai bambanci tsakanin so da kuma buƙata. There is a difference between need and want. Need is like desire. Kuma buƙata ta fi so ƙarfi da kuma tsanani a zuciyar ɗan adam. Duk abin da ake buƙata, to wani abu ne da mutum ba zai iya rayuwa da shi ba, ko ba zai iya jin daɗin rayuwa da shi ba, ko ba zai iya taɓuka komai ba, ko ba zai iya komai ba. Misali, kamar direba ne wanda yake tuƙa mota daga nan zuwa Borno, yauwa. To ka ga na ɗaya, misali, yana da motar. To ɗaya daga cikin abubuwan da yake buƙata shine petrol. To wannan petrol ɗin, ka ga in babu shi, ba yadda za a yi motar nan ta tuƙu daga inda yake zuwa Borno. Yauwa. Don haka desire ita ce need. To duk abin da mutum yake buƙata a rayuwa, in dai yana da tarbiyya, sai ya cimma burinsa. To let's talk about desire according to the book. Success begins with a burning desire for a specific goal. Success begins with a burning desire for a specific goal. Duk wata nasara da za a ci a rayuwa tana farawa ne da buƙatar cimma wani ƙuduri ko buri a rayuwa. Hill emphasizes the importance of clarity and persistence in pursuing this desire. Wannan marubucin, Napoleon Hill, ya jaddada, ya yi magana akan mahimmancin buƙata. Yauwa, ya jaddada mahimmancin fitar da tsari na musamman wanda mutum zai bi kuma ya zauna a kai ɗoɗar, kar ya canza hanya, kar wani abu ya ɗauke masa hankali. Kuma ya jajirce, shine persistence, kar yau ya yi ba zai gobe ba, sai wata rana, ko kuma idan ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba ya ƙi ya yi. Shine persistence in pursuing this desire, domin mutum ya ga ya cimma burinsa akan wannan buƙata. Write down your goal and visualize its achievement daily. Sannan ya karantar da mu cewa mutum ya zauna kullum ya rubuta menene target ɗinsa, ƙudurinsa, buƙatarsa. Yauwa, kullum kullum ya rubuta, kuma ya zauna ya yi tunani, ya dinga hangen nesa, ya yi karatun ta nutsu. Ya ga wai da me da me ya kamata na yi, me zan yi, me kuma me ba zan ba, kullum kullum domin cimma burina. Idan kullum mutum yana yin wannan, to babu abin da zai gagare shi. In Allah ya yarda sai ya cimma burinsa. Bari in tsaya nan 'cause I don't want the video to be unnecessarily too long.